A wasu fa'idodi na Salatul Fatih muhimmai. Yana da fa'idodi wanda la tu'addu wa la tuhsa, ba a iyakance su, ba za su ƙididdiga ba. Salatul Fati wanda suke yin ta sun san irin tasirinta da irin alkhairan da ake samu dangane da ita, dafa'i da jalabi da samun kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salati ne mai ƙarfin gaske saboda abin da salatin ya ƙunsa na ma'anonin shi. Saboda haka zan fassara mana shi, sannan sai in faɗi fa'idodin yanda suke insha Allah. Fa'idar da zan bayar, masu tada aljanu ɗin nan, wanda za su tada aljanu suna surutai suna waye, to zan faɗa yadda za a yi da Salatul Fati, yadda za ka ci mutuncin aljanin da Salatul Fati insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ci mutuncinsa. In dai an dage an yi yadda aka ce a yi ɗin, to in Allah da zai ɗanɗana zai ji ba daɗi. Allah ya tsare mu daga sharrin su, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi wannan salati yana daga cikin salatai wanda suke masu girma, masu matsayi, saboda abin da salatin ya ƙunsa. Shi salati idan ana duba da ma'anarsa ake fifita salati, to ko in ka auna Salatul Fati da shauran salatai da aka yi riwayan su ta hanyar ma'ana, to zaka samu Salatul Fati ya ɗare su ta hanyar ma'ana. Wannan kuma ba magana ta bace, maganan Albani ce. Albani kuma an san ba mai son sufaye ba ne, yana da littafi Sifatu Salatul Albani. In an duba za a ga da ya zo maganan Salatul Ibrahimiyya, cewan an yi tambaya cewa da mutum zai rantse ya ce zan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin da ya fi kowanne, sai wasu suka ce to yayi Salatul Ibrahimiyya, salatin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, salatu Ibrahim. Sai Shafi'awa, malaman almajiran Imamu Shafi'i, sai suka ce a'a, ba shi zai ba, salatin da zai salatin da Imamu Shafi'i yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanne ne shi? Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakara an zikri, kullama zakarahu dhakiruna wa kullama gafala an zikrihi al-gafiluna. Wannan salatin zai. Albani da ya zo ƙasa sai ce to duk maganganun guda biyu, da wanda suka ce salatu Ibrahim ya fi kowane salati, da wanda suka ce salatin Imamu Shafi'i ya fi kowane salati, in ji Albani ya ce duka ba su da wata hujja. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan salatin nawa ya fi kowanne. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaita ya ce salatin nan na kullama zakara hu zakiru kullama gafala an zikri ya fi kowanne. Sai ya ce amma idan ma ma'ana za a bi, sai ya ce to wannan salatin na Shafi'awa ya fi, in ji Albani. Wa Albani kun san ɗan wace makaranta ne. To da haka magana muke ta ilimi, saboda na faɗi wannan ne saboda masu shirme a ce ai wannan salatin ba Annabi ne ba, kowa yana da nasa salatin, kowa, su Ibnu Taymiyya, su waye, har a zo kan yanzu waɗanda suke gaba da Salatul Fati din masu Jafar Adam, shi ma yana da nasa salatin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin, haka yake yin zai buɗe tafsiri, kuma babu inda zaka je ka ga an rubuta wannan salatin ko a rubutu. Saboda haka kowa yana da nasa. To dan me kana naka kuma wani zaka hana shi yayi nasa? Balle wanda yake da nasan shi ma yayi ya ga alhairinsa. In kai kayi naka ka ga alhairin naka, shi ma yayi nasa ya ga alhairin nasa, to kowa yayi nasa mana, ba shikenan ba? To wannan shimfiɗa ce ne mana yan uwa, saboda komai kamar yadda na saba ni sai na ba da hujja, ba haka nake ba, sai dai kuma ka ƙi gaskiya da kanka, wannan kuma shikenan ruwanka. Salatul Fati abin da ake faɗa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ka salati a shugaban mu Annabi Muhammad, al-Fatihi lima ughliqa, wanda yake mai buɗe abin da aka rufe. Waye zai buɗe aljanna? Annabi ne ya faɗa. Sasa zan zo ƙofar aljannan ƙwanƙwasa, sai mai jira ya ce waye, sai na ce Muhammadu ne. Sai zai ce kai aka ce in buɗewa, duka umirtu Allah aftaha li ahadin qablaka, kai aka ce in buɗewa, in baka zo ba kan buɗewa kowa. Kaga ya zama mai alfati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, wanda ya cika abin da ya ragowa. An ta annabawa, annabuwa na annabuwa na annabuwa ne, waye ya cika annabta? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine khatimun nabiyina. Wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, mai taimakon addinin Allah da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai taimakon addinin Allah da gaskiya, nasirul haqqi bil haqqi, dama dan haka aka turo shi.
Bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Mai taimakon addinin gaskiya da gaskiya, nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryawa zuwa tafarkin kamar madaidaici. Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Allah ya ce wallahi kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici, ila siratikal mustaqim. Wa ala ali, wannan salatin kayi shi bisa alayansa. Sai ka ce hakka kadari, Allah ina so salatin nan ka yi shi iya matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa miqdarihi, da darajarsa, al'azim, wanda yake mai girma. Ka yi shi iya matsayinsa a gunka salatin nan. To yanzu kaddara da ka faɗa sai Allah ya yi salatin, sai ya yi shi iya matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana fa cewa duk salatin da Allah ya taɓa wa annabi ai matsayin annabi ne. To ka ce Allah ya kuma yi tun daga sanda Allah yake wa annabi salati zuwa lokacin da kai salati. Ka ce duk salatan da mala'iku suka yi wa annabi tun daga fara yin su har zuwa lokacin da kai salatin, ka ce Allah ya ninka shi. Sannan duk salatin da halitta suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa lokacin da kai salatin, ka ce a ninka shi, saboda duk wanda ya salatin ya shiga matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka ce a ninka matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai wannan yaya zaka yi? In aka yi maka ƙwaya ɗaya da aka ninninka wannan ninke ninken aka tara maka ladan, ya zaka yi kai da wannan ladan? To shine maganan da ake. To ƴan uwa, shi salatul fati ɗin nan idan mutum ya tada aljanu, namiji ko mace, ana ta wannan suruta ana kak wani waye kai waye shiga ka shiga yaushe ka shiga jikinta, da Allah ku rabu da shi. Abinda za ku yi, ku zo bakin kunnan sai a karanta salatul fati 60 a bakin kunnen, ku ga yadda za a yi. Kak ku tsaya wani ya ce a tsaya zan fita waye, kak ku tsaya, kawai ku ci gaba sai ya fita kawai, kan wanda ya magana da shi kawai ku ƙyale shi. Sannan mai farfadiya, wanda ya tada farfadiya yake make make yake make, shi ma a kama kunnen, in ya gama a kama kunnen a karanta masa 60, da izinin Allah zai tashi a wannan lokacin, zai farfado bijahi annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, to saboda haka a jarraba wannan, Allah ya datar da mu. Assalam.